Shin akwai wanda ya bibiyi matsalar Murja underground me ma yasa take wannan abu? Wanda ni na yi ko ba sai na faɗa ba. Idan da za a ji matsalar Murja underground, abin da ya sa ma duk wannan abun suke faruwa, wallahi sai mutane sun mata kuka. To amma kaga mutane ba su sani ba. Kawai wannan la'ana da abubuwa, wanda kuma wannan ma ba addini ba ne. Babu wani addini da ya zo ya ce mutum wanda yake wani abu mara kyau kuma an san mara kyau ne, kuma ka zo kana ƙara tsine mai, kana ƙara la'antarsa. To idan dai musulmi ne kai, a tunaninka wannan tsinuwar da wannan la'antar ba za ta kai shi ga halaka ga baki ɗaya ba? Ai za ka so a ce ka yi masa nasiha ko ka bi wata hanyar. Akwai hanyoyi 100% irin wanda ake bi da irin wannan mutanen, wanda kuma ana yin nasara. Ko mu mun gwada guda ɗaya mun yi nasara kuma.
Ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Allah ya karɓa.
Malam Tijjani Gandu, an ɗau lokaci ba a gana ba.
Gaskiya ne.
Kuma na san kowa ya san ibtila'i da aka samu na hatsari. Da haka a farko zan fara baka fili domin kai wa al'umma godiya, musamman yadda al'umma suka girgiza da kuma addu'o'i da ka riƙa samu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, ni ne Tijjani Gandu, kuma magana akan larura, alhamdulillahi na iya cewa na samu sauƙi, duk da dai ban warke gabaki ɗaya ba. Ina godiya ga irin soyayya da aka nuna, wanda aka yi ta tururuwa, ba iya Kano ba, ba iya Najeriya ba, wasu ma ta waya da sauransu, da jagorori, da mai girma gwamna da jagora gabaki ɗaya, duka da al'ummar Kano maza da mata, masoya wanda suka nuna alhini, ina musu godiya. Na gode.
To, za mu shiga fage na abin da ya shafi siyasa, musamman ta jihar Kano, wanda kusan za a ce kai ne jagoran fage da ya shafi na waƙa ta ɗariƙar Kwankwasiyya.
Na'am. Na'am.
Kana ma ta sakin waƙoƙi, ko a baya kwana-kwanan nan abubuwan da suke faruwa an ji ka ka sako waƙa.
Na'am.
Abin da wasu ke cewa shine wannan gwamnatin naku dai gashi nan kun zo, amma wai kamar an rasa gane inda kuka dosa a fage naku ma na mawaƙan. Kamar har yanzu ma a adawa kuke, ba ku san ma an shigo gwamnatin ba.
Na'am. To alhamdulillahi, ƙungiyar mawallafan Kwankwasiyya tana nan tana aikinta kamar yadda ta saba yi. Idan baka manta ba, wannan ƙungiya tamu da gwagwarmaya muka fara. Ni kamar ni kaga a wannan karan ne zan iya ce ma na ma shiga gwamnati. A lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ina yin waƙoƙi na Kwankwasiyya nasa, amma bana ma daga cikin ƙungiya. Soyayya ce kawai ta sa ake tura su, kuma alhamdulillahi suna fita, masoya suna karɓa. To a wannan gaɓar kuma har aka zo aka yi takarar nan, aka zo aka samu, ni ne shugaban ƙungiyar mawallafan, kuma babu wani girgiza, babu wani abu. Kawai dai mu muna da bambanci da sauran mawaƙa na gidan wasu siyasar haka. Akwai abubuwan da muke gabatarwa namu salon da bambanci da irin nasu gaskiya, wanda al'umma ma shaida ne kuma sun san da haka.
Wai abin da ake cewa shine duk irin wahalar da kai, kai kanka an bakka ne a wata kujera da wasu ke ganin kamar wai bata kai ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin suna ganin cewa akwai waɗanda suke taka rawa irin taka a wasu gidajen siyasa.
Na'am. Na'am.
Amma ana ganin motsin da suke yi, amma wai an bakka sai dai a ce yau an yi sanarwa an ba Tijjani Gandu mota, can a je a ce a'a ba gaske ba ne, kamar ana yin wasan kwaikwayo.
Na'am.
Daidai lokacin da wasu da suke tagwaitaka da ku a sauran gidajen su kyautar motar ma suke bayarwa.
Na'am. Alhamdulillah, wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan muƙamin da ya bayar ba a taɓa yin sa ba. Ko da a gwamnatocin baya babu wani mataimaki na musamman akan harkar mawaƙa. Duk shuhurarsa ba a taɓa yi ba. To za mu iya cewa za mu yaba masa da wannan muƙamin da ya yi. Sannan wannan muƙamin da ake magana, al'umma su ne suke ganin ƙarami ne. Ni a wajena ba ƙarami ba ne, babban muƙami ne. Baya ga haka, mu'amala ta da mai girma gwamna, muna mu'amala iri biyu. Idan mun yi mu'amala a matsayin mai taimaka masa ɓangaren waƙa, kuma muna mu'amala a matsayina na Tijjani Gandun da ya sani tuntuni tun kafin ma ya zama gwamna. Wannan shi ne kawai.
Amma ƙishin ƙishin fa, kwanan nan akwai abubuwa da suka faru musamman game da hukumar Hisba.
Na'am.
An yi ta cece kuce har wasu ma suka fito suka ce wai akwai zargi mai ƙarfi cewa kwamishinoni ma a gwamnatin naku ba sa iya ganin gwamna. Da haka wasu ke cewa wai Tijjani Gandu ma yakan ɗauki lokaci bai iya samun ganawa da gwamna ba, balantana ma har ya isar da wasu saƙo. Waƙoƙin nan da yake kawai ki faɗi ne.
To, Ai shi gwamna gwamna ne, kamar yadda ka faɗa, gwamna ba wasa ba ne. Ko ni da nake a Tijjani Ganduna mai zaman kaina, ba kowa ne yake samun damar ganina ba a ofis ɗina, to balantane gwamna. Kuma alhamdulillahi maganar kwamishina bai ga gwamna ba yanayin aiki ne. Duk kwamishinan da ya ce ma bai ga gwamna ba ko MD, ina tunanin yanayin aiki ne. Amma kamar ni, sau nawa na gana da gwamna? A yanzu za ka kira gwamna zai ɗaga, ko kuma ya kira ka ya baka wani aiki, ko kai kuma ka ji wani abu ka kira shi ka gaya masa. Duk wannan babu wani abu ne da nake tunanin ya faru, ko da ya faru gaskiya ba a kaina ba, saboda da ya faru a kaina shine zan aiwatar ko kuma in ƙarar.
Akwai abubuwa da suke faruwa a wajen naku na cikin gida da ake ganin cewa da ba ku da mulki wataƙila ba komai, amma yanzu ku ne akan mulki, amma ana ganin kamar wai akwai takun saƙa ko kanku a tsakaninku. Me Tijjani Gandu yake wajen ganin an samu haɗin kai?
Takun saƙa da suwa kenan?
Wai ana cewa a tsakaninku ma 'yan Kwankwasiyya kuna nuna wa juna yatsa.
A'a, ba haka ba ne gaskiya. Ita siyasa, kowane gidan siyasa babu inda ake da haɗin kai ma sama da Kwankwasiyya gaskiya. A Kwankwasiyya ne idan aka yi magana, jagora in yi magana, kowa da babba da yaro yake bi. Amma ba za ka rasa wasu abubuwan da ake yi ba, maybe su manyan ba su san ma ana yi ba. Wannan ba za ka rasa irin waɗannan abubuwan ba a kowane yanayi.
To, akwai waɗanda ake ganin kun yi gwagwarmaya da su, wasu ma tun daga 2019 kawo yanzu a fage na siyasa, wasu ma na musu dariya da cewa su kamar sun taɓe ba a saurare su ba. Sannan ƙishin ƙishin akan ce akwai wasu da kun ɗan motsa. Kamar misali akwai Ummi Kano wadda ta yi suna a tafiyar ku. In an yi maganar Tijjani aka lissafo ɗaya biyu a wajen 'yan gwagwarmayar tafiyar ku, za a ce Ummi Kano. Ana ta ɗan rubutu musamman a kafafen sada zumunta cewa da yawansu fa sun taɓe, 'yan kaɗan ne ma kuka iya sha.
To gaskiya ba haka ba ne. Ummi Kano tana nan cikin ƙoshin lafiya. Yanzu in Ummi ta fito ka ga hotonta ko ta bidiyo, to za a yi mamaki ma irin yadda ta yi kyau, ta nutsu ma, ba kamar irin da lokacin da ake kamfen ba ake ganin ta a hargitse. Babu wannan magana gaskiya. Kuma gatan da mai girma gwamna ya yi wa Ummi Kano yake shirin kuma ƙarawa a kai, idan Allah ya tabbatar da wani abu duniya za ta riga ta gani. Baya ga Ummi Kano kuma ina tunanin babu wanda za a ce ya taɓe a wannan tsarin. Ba wai ba da muƙami ba ne nasara ko kuma a ce rashin bayarwa a ce ka taɓe. Idan da wannan ne kamar da nake ma magana, ni ko da an tambayan, da mai girma gwamna ya tambayan ya ce zai ban wannan muƙamin, to zan iya cewa a ba wani na ƙasa da ni ko na cikin ƙungiyata saboda wasu dalilai. Saboda na riga na fahimce shi, ya fahimce ni. Ba wai muƙami ba ne zai zama cewa ana yi da kai ko kuma kana samun wani abu. Wannan duk ba wannan ba ne. Sai dai mutane wasu suna kwaɗayin muƙami. Sai ka ga ana ta rigima akan ko kansila ne ko ciyaman ne ko wannan abu. To ni bana daga cikin waɗannan gaskiya, kuma ina tunanin ba wai shi ne wannan mafita ba. Idan dai an san ka akan harka ko akan tsari a inda kake taka rawa kuma kana yi, ba wai ka daina ba, ko ba wani laifi aka yi maka ba, to bai kamata a ce mutum ya yi fushi ko ya yi wani abu ba.
Amma ba ka ganin kana da babban ƙalubale a gabanka, la'akari da tambayar da na yi ma ɗazu cewa wasu fa na kwatanta cewa abokin da yake waƙa yake muku zambo, shi abubuwan da yake iya yi ku a jam'iyyar ku ba a iya yi.
Na me fa?
Wai ana ganin yadda yake ta raba motoci, ya raba can, ya raba can, amma ku an bar ku ma an ce wai kawai sai dai ku ji da kanku.
Eh to ai ka san shi kowa da irin salonsa, kowa da irin arzikinsa. Idan wannan ya zo ya ba da ₦10 ko ya ba da mota ko ya ba da wani abu, ya fito duniya ya faɗa. Idan kuma ni na zo na bayar ban faɗa ba, ba damuwa ta bace wannan. Ta iya yiwuwa shi yana ganin duk abin da ya yi ya kamata a ce ya ɗauka ya tura. Mu kuma muna ganin cewa a'a, ba lalle ba ne. Waɗanda muke bayawa mutane ne wanda daman sun cancanta. Misali abokan sana'a ne, misali ka fi wani ƙarfi ko kuma ka fi wani dama, ka samu wata damar kuma ka taimaka masa. To wannan ni a tunanina ba sai ka zo kai mai bidiyo ko kana yaɗawa cewa ka bashi ba. Amma hakan ma shi maybe yana da manufar yinsa. Amma mu muna namu iya daidai gwargwado wanda tsakani da Allah muke yi, kuma su wanda ake wa shaida ne.
An ga wani bidiyo yana yawo a kwanaki, bai fi sati ɗaya ba za a ce, yayin da ake ta wannan cece-kuce a kan Murja. Me ya ja hankalin Tijjani har ya ga ya kamata ya tsokaci a kai?
Eh to mutane ne idan al'amari ya zo ba sa tsayawa su nutsu su dube shi. Ni na bibiyi kes ɗin Murja a matsayina na wadda take abokiyar aiki na 'yar gwagwarmaya. Da na bibiyi kes ɗin sai na riga na ji cewa shi ainihin kes ɗin ma ba wani criminal case ne da za a ce mutane da suka ɗauke shi haka suke ta zuzutawa. To shi sa ne wannan bidiyon kuma na yi tambaya.
Nake cewa idan kun ce gwamna ne ya fitar da Murja, to wa ya sa ya kama ta? Tunda dai a cikin gwamnatin ake. To wannan tambaya ne. Kuma na ce mutane da suke ta hanƙoron sai an ɗaura Murja, su suna ganin kawai ita ce wannan hanyar ta shiruwa, ɗaurin nan shine kawai hanya, babu wata hanya da za a ga cewa an gyara ta, an biyo ta wata siga. Shin akwai wanda ya bibiyi matsalar Murja underground me ma yasa take wannan abu? Wanda ni na yi kuma ba sai na faɗa ba. Idan da za a ji matsalar Murja underground, abin da ya sa ma duk wannan abun suke faruwa, wallahi sai mutane sun mata kuka. To amma kaga mutane ba su sani ba. Kawai wannan la'ana da abubuwa, wanda kuma wannan ma ba addini ba ne. Babu wani addini da ya zo ya ce mutum wanda yake wani abu mara kyau kuma an san mara kyau ne, kuma ka zo kana ƙara tsine mai, kana ƙara la'antarsa. To idan dai musulmi ne kai, a tunaninka wannan tsinuwar da wannan la'antar ba za ta kai shi ga halaka ga baki ɗaya ba. Ai za ka so a ce ka yi masa nasiha ko ka bi wata hanyar. Akwai hanyoyi 100% irin wanda ake bi da irin wannan mutanen, wanda kuma ana yin nasara. Ko mu mun gwada guda ɗaya mun yi nasara kuma.
Wai ka yi waƙa a wannan makon da muke ciki.
Na'am.
Wadda ita ma dai mutane suke ta alaƙantawa da cewa ka yi ta ne domin rarrashi da kuma cewa ka yi tsawa cewa a tsaya cak a dawo a daidaita al'amura, musamman abin da ya faru tsakanin ita hukumar Hisba da shi gwamna. Wannan shi ne gaskiyar abin da ya sa ka yi wannan waƙa?
Eh, za a iya cewa shi ne. Ni kuma a tawa basirar sai da na tsaya, ai ka ga hayaniya, sai da aka yi ta hayaniya. Sai da na ji bakin malamai, na ji bakin mabiya, na ji bakin 'yan siyasa da na gida da na waje, kowa na ji irin bakinsa. To sai na tara abubuwa, ni kuma na zo na gwada tawa basirar, na ce bari in zo ni a iya fahimtar da ne akan wannan abubuwan da suka faru, bari in zo in isar da saƙon ta hanyar waƙa. To shine na isar da shi, kuma alhamdulillahi duk wanda ya ji wannan saƙon zai san cewa saƙon ya isa inda ake so ya je.
Wai an ga ka yi wani abu da wasu ke cewa wai ba a saba gani ba.
Na'am.
An je yayin ɗaukan bidiyon waƙa sai aka ka mai da kamar ka tuno tsohuwar lokacin da kai karantarwa a Islamiyya.
Eh.
To shine wasu ke cewa wai kamar saƙo ne kake gaya Hisba cewa waɗannan da ake gani suna raye-raye to fa sun iya waƙa kuma sun iya karatu kuma.
Eh, to wannan yanayi ne ya bayar, gaskiya ba ni na sa su suka yi karatun nan ba. Idan ka duba setting ɗin yanda na zauna da yanda suka jeru a gefe-gefe da bayana, a waƙar ma a haka suka zo. Kafin a zo a ce action a fara ɗauka, sai nake gaya musu cewa yanda suka sha hijabin nan suka yi kyau, to ya kamata a ce mai girma gwamna an maida nan gurin, a ce duka wannan matan guda 50 ɗin nan a ajiye ku a nan, in banda karatun Ƙur'ani da ku ci ku sha babu wani abu da ko posting ba za ku ringa yi ba. To muna cikin wannan maganan ne kawai sai wasu 'yan tsirari daga bayana suka fara wannan karatun. Suna farawa sai ragowar suka ɗauka. Suna ɗauka, shi kuma yaro yana can gefe da kyamara ƙaramar ta waya, sai ya fara ɗaukar wannan abu. Amma ba wai shiryawa ma muka yi ba gaskiya. Abu ne kawai ya zo a kan gaba.
Wato dai Wato dai da yake Tijjani Gandu ya yi wannan waƙa da ta shafi tsokaci da kuma shiga tsakiya, kuma abin ya shafi hukumar Hisba, da haka sai muka gansu duka ɗauke da hijabai. To akwai wani abu da wasu ke faɗa shi ne. Duk wanda ake magana cewa ‘yan mata in dai a tsarin na tafiyar Kwankwasiyya ne a TikTok ko waye, Tijjani Gandu yana da alaƙa da su kuma kana da ƙarfin faɗa a wajensu. Wasu na cewa idan har ana da ƙorafi akan irin wannan abin na su Murja da na su waye, me yasa ba ku yi wa tufka hanci ba tun tana ƙarama?
Ai Murja, kamar yadda nake gaya maka, da a ce an ba mu dama muna iya bakin ƙoƙarinmu. Ba sai na fito duniya na ce na yi wa Murja kaza ko na yi mata faɗa kaza ba. Idan da wanda zai yi baƙin ciki akan abin da Murja take, ranar da aka kama ta, kafin a kama ta da kwana 2, sai da na kira sama nake cewa a kira Murja a yi mata faɗa. Ɗauki matakin da za a yi mata faɗa saboda wannan abubuwan kamar tana ƙara wasu abubuwa ne wanda ba su kamata ba, sai kuma wannan abun ya zo ya faru. To da abun ya faru sai waccan magana ta haɗu da wannan, sai ɓacin ran nawa ya girmama. Sabida ina buri a ce yau Murja ta gyaru ta dawo kamar kowa, irin wannan abubuwan da take na maganganu a TikTok ta daina. Sabida haka ba ita kaɗai ba, duk wanda muke da iko da shi akan mu mai faɗa, ko waƙa yake ba ma TikTok ba, irin magana ya ɗau layin salon zagi da cin mutunci, muna kiransa mu ja masa kunne cewa wannan layin mu ba shi muke ba, kuma ba layi ne mai ɓullewa ba. Layin mu shine idan za ka yi waƙa halak ne ka yi zambo, amma banda cin mutunci, banda keta mutuncin ɗan adam da kama suna. To wannan gaskiya muna yin iya bakin ƙoƙarinmu Wanda Allah ya riga ya sani, ba sai mun fito duniya mun ce ga abin da muke yi.
Akwai sauran tambayoyi da ya kamata a ce ka amsa masu kallo, to amma kuma ga wasu tambayoyin da su ne suka aiko kai tsaye daga shafinmu na Facebook, hakan yasa zan tsallaka in tafi. Akwai Mamman Hausa ya ce Tijjani Gandu ba waƙar siyasa ya fara ba, amma me ya ja hankalinsa ya koma waƙar siyasa? Tambaya ta biyu, me yasa ya zaɓi ya zauna a Kwankwasiyya akan ragowar gidajen siyasa?
To, eh gaskiya ne, ba waƙar siyasa na fara ba. Na fara waƙar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na fara waƙar faɗakarwa, sai na faɗo siyasa. Abin da ya jawo ni shine lokacin da Kwankwaso yake gwamna na farko, mun ji irin abubuwan da ya yi. Akwai ƙannenmu da abokanmu wanda aka ɗauke su suka shiga makaranta suke ta karatu. Wannan abin sai ya burge ni. Shi sa ina ɗauko maka tarihin yadda na shiga Kwankwasiyya da waƙoƙin Kwankwasiyya a lokacin ko ƙungiyar ma ta mawaƙan ban shiga ba, amma ina daga baya ina turo saƙo. Wannan za a iya cewa soyayya ce da manufa. Na fahimci cewa shi a lokacin shi Kwankwaso yana da wata manufa mai kyau, shi yasa muka shigo mu ba shi wannan gudunmawa. To da wannan manufa aka zo, ba wai don ma a samu kuɗi da waƙar wani abu ba. Kawai dai Allah ne ya juya lamarinsa ya zama tun muna yin waƙa a Kano, yanzu kuma can za a kira ka, nan a kira ka da sauransu.
Amma rahotannin da muke samu na nuna cewa ta ƙarƙashin ƙasa fa sauran jam'iyyu na zawarcin Tijjani Gandu ya ajiye tsarin Kwankwasiyya ya biyo su a sha daula.
To ai wannan ai an yi shi ma a lokacin Ganduje. An na ma yi haka na haka. Kowa ya riga ya sani. Kuma ba a kaina aka fara irin wannan ba. To a duk wani wanda yake ƙoƙari a wata jam'iyya ana ƙoƙarin cewa a siye shi domin kamar harka ce ta competition ta 'yan bal. Wannan ya sai wannan, wannan ya sai wannan, a haɗa domin ka samu kai nasara a cikin team ɗinka. To ana yin wannan, an ma yi kuma mutane kuma sun riga sun sani. Amma muna nan a Kwankwasiyya, babu gudu ba ja da baya, in Allah ya yarda Kwankwasiyya mutu ka raba.
Wai Isa na Mai Zango ya ce wai ina makomar 'yan dangwale a gwamnatin Abba?
Makomar 'yan dangwale suna nan 100%. Ai gwamnatin Abba gwamnati ce wadda Allah ya kafa ta. Abun kuma da Allah ya kafa kuma ai sai lokacin da Allah yake ganin zai sauke shine zai sauke shi, ba wai iya ɗan adam ba. Kai duk abin da ka riga ka sani cewa gwagwarmaya da aka keto ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai ka riga ka san cewa akwai Allah a cikin lamarin. Idan da ba Allah, wannan ƙarfin abubuwan da gwamnati da suka yi da shige da fice da zuwa a yi munamuna, to da yanzu ba haka ba wannan magana ake ba. Amma Allah ya tsaye da wannan abu, gwamnan da ya zama gwamna. To makoman mu dama Allah kuma tana nan ga Allah take.
Ga saƙon Ustaz Muhammad Inuwa Muhammad daga Dala ya ce wai Tijjani Gandu yana yin waƙoƙin soyayya?
Eh, tun 2011 ai na yi waƙoƙin soyayya lokacin da na fara yin waƙar faɗakarwa ta 'yar maye. Akwai waƙoƙin soyayya da aka yi na fina-finai irin su Ƙangin Bauta, irin su Farin Wata, irin su Najib da Aisha. Amma yanzu maybe tunda 'yan shekarun sun ɗan ja, wasu ma ba su san da su ba. Amma a yanzu haka gaskiya waƙoƙin da na fiye yi waƙoƙin nasiha ne da waƙoƙin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma waƙoƙin siyasa.
Akwai Awal Nura ya ce wai yaushe ne za a saki waƙar nan ta lamba 1?
Insha Allahu muna so mu saki waƙar nan, idan ba mu sake ta kafin azumi ba, to za mu sake ta a lokacin bikin sallah.
Akwai Alhajin Faira ya ce wane ne shehin Tijjani Gandu a Tijjaniya?
Shehu Malam Kabiru Gandu shine Shehu na, kuma dukkaninmu almajiran Shehu Ali Harazimi ne radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Wai wane mataki kake so ka kai a waƙa, in ji Suleiman mai waƙa?
Ina so in kai matakin international, in tashi daga local mawaƙi. In na ce local mawaƙi, wanda kawai iya yare na ne suke saurara ta, to ina son a ce duk duniya har inda ba sa jin Hausa su ringa tambaya me yake cewa, ana fassara musu.
Akwai Adnan Alhassan. Abin da ya ce shi ne tambaya ta ita ce me yasa bana ganin Tijjani Gandu a gidan gwamnati ko a cikinta yadda ya kamata? Da kafin a samu mulki na fi ganin sa a cikin Abba, wanda kuma mu ba haka muke so ba, muna so ya samu dama sosai ko don kyan halinsa. Na san da dama za su amfana, sannan ina ba shi shawara ya ƙara faɗaɗa harkar waƙarsa ta zama ba iya Kano ba.
To alhamdulillah, gaskiya ne larura ce ta sa ban shiga gidan gwamnati tsamo-tsamo ba. Yanzu ma Allah ne ya kawo luɗufi, ƙafa ta fara sauƙi, ina iya tafiya wanda da sai dai in sa sanda. To kuma ka ga babu daɗi kana da larura kuma ga wani nauyi an ɗora maka, sai ka rasa me za ka yi. Za ka kula da lafiyarka ne ko kuma za ka zo ka yi aiki?
Nasir bin Sidi wai ya ce shi matsalarsa ɗaya ce. Wai kana waƙoƙin siyasa, amma me yasa ka iya waƙa amma bai taɓa jin ka yi wa gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare waƙa ba?
Eh to ai idan ta kama za a yi masa. Yanzu waƙa ta zama sana'a a wajenmu. Lokacin da muka fara yi Kwankwaso waƙa ba a sana'a muka ɗauke ta ba, ra'ayi ne. Yanzu kuma duk wanda yake son waƙa ai biya zai a yi masa.
Wai waye yake rubuta maka waƙa, in ji Muhammad Usman?
A'a, ba wanda yake rubuta min waƙa, sai dai da Muhammad Usman zai zo studio lokacin da nake waƙa na ji ya ban wata idea yana gefe, ko ba mawaƙi ba ne zan iya karɓa in sawa a ciki. Amma ba wani wanda yake. Yanzu ai akwai waƙoƙin duk da zan gaya maka ba rubuta su aka yi ba. Kawai shiga studio aka yi su, kuma ga su nan mutane sun ji su za su tunanin rubuta su aka yi.
Wai ce aka yi a cikin waƙoƙin da kai a wannan kakar zaɓen, wacce za ka zaɓa a ciki?
A wannan kakar zaɓen?
Eh.
To, wadda Madugu ya fi so ita ce Farin Sarki, mu je zuwa Farin Sarki Kwankwaso.
To wane baiti za ka iya rera masu kallo?
Ita ce dai Ok, in rera waƙar?
Eh.
Inda nake cewa ango gurin Salamatu ɗan Musa kai wa maƙiya rata. Kuma inda nake cewa ka sha tabara ka sha yasin.
To akwai Abubakar Ibrahim, shi ya ce wai yana so Tijjani Gandu ya rera masa waƙarsa wadda ka yi ta ko Tambarawa ko wacce ce?
Ok. Suna ji suna gani insha Allahu Abba ne gwamnan Kanawa, mu kora ha'inci mutanen Kano muna burin mu ga gyara Kanon mu sai Abba.
To wataƙila tambayoyin suna da yawa amma yanayin lokacin mun ja, wataƙila mu ɗauki wata tambaya guda da mutane suna yawan yin ta. Akan jiyo Tijjani Gandu kuma yana yin tallace-tallace. Ya aka yi Tijjani Gandu ya tsinci kansa a wancan fagen, ko kasancewar ka yi siyasa aƙida shi ya sa ka tallafa can ɓangaren?
Ina yin tallace-tallace?
Eh.
Shi ne tambayar? Eh, dama ai duk mawaƙi in dai an kawo mai talla ai zai yi. Tunda wani tallan ai sai ka haɗa da waƙa, wani kuma murya ne, kuma ba wai iya waƙa nake ba, kamar irin voice over da ake magana. Tunda nasibi ne, in Allah ya baka sai ka yi. To duk muna yi wannan. Kuma ba ni kaɗai nake ba, duk in ka ga mutum baya yi ta iya yiwuwa shi tsarin wannan ne baya so. Za ka ga ai wasu fim suke acting suke yi, actor ne amma za su zo su maka voice over kuma a zo a ringa sa a gidan rediyo. Wannan dama ce take bayarwa, duk harka ce ta studio, in kana da fikira ko kana da yanayin da za ka yi sai ka yi.
To a ƙarshe me za ka faɗa wa masoyanku?
To masoyanmu muna godiya, musamman masoyan wannan tsari namu na Kwankwasiyya, babu abin da za mu ce. Wani lokacin in ka ga na shiga damuwa, to damuwarsu ce gaskiya, ba damuwa ta ni kaɗai ba. Saboda kamar yadda nake gaya wa mutane, ni ban saba da gwamnati ba, ba kuma wai ban ina nufin ba na kwaɗayi in ƙaru ko in mori gwamnati. Amma dai ban saba da gwamnati ba, kada mutane su ringa tunanin gwamnati ita ce ta kawo mu ko mun zo mu azurta kanmu. A'a, ni kullum so nake in na wuce ko na je wani shago na ji ana yabon Abba, ana cewa Abba ya yi kaza, kamar yadda aka fara cewa Abba ya gyara asibiti, Abba ya kai wannan asibiti. To ni wannan shine burina.